Yana yin haka kamar da makaranta in Allah yadda. Sannan an so yin addu'a a daidai wani lokaci din. Sannan akwai zikiri da aka rawaito na yin buɗe baki. Ina fatan fahimta. Shine zahaba zama'u wabtalatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan zikiri ne na buɗe baki. Dole da wasu na kawo shi a matsayin addu'a. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Akwai wani abu da na wuce wanda na so faɗakar da shi, ya zauna mu are sosai, shine maganar addu'a jama'a. A maganar zuwa tafsiri yana ga cin aikin alkhairi da ake a cikin azumi. In kun tuna katin hadisi muka hadisin Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa alkhairi, ya fi komai kyauta. Mafi yawan lokacin da ya fi alkhairi shi lokacin da ke haɗa mala'ika Jibrilu. Annabi na zuwa, mala'ika Jibrilu na zuwa manzon Allah sidirasa na Alƙur'ani. Da haka yin darasi na musamman na Alƙur'ani a cikin watan azumi abu ne da ya samu asali tun daga manzon Allah da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimta. Don haka kar ka zauna ya kai dan uwa ba wani majalisi kake zuwa tafsiri a cikin sa. Ka je ka samu waje ka zauna ka ji, ko dai tafsirin rana in shi kake da shi, ko na yamma ko na dare, amma ka ringa zuwa. Kakka ce wanda zan ji a rediyo yayi, a'a, na rediyo ba zai baka darajar da zaka samu irin wajen wa'azi ba. Idan ka je wajen tafsiri, mafi karanci zaka samu lada da addu'o'i na mala'ikun Allah madaukakin sarki. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To ina ganin a gurje wannan su ne abin da muka so mu kawo a cikin abaiban da ake so mai azumi yayi, amma suna da yawa. Sai wasu abubuwa da ya kamata makaranta wanda su asalinsu a zahiri mutane suna gan suna iya ɓata azumi, amma ba su da alaka da ɓata azumi. Jama'a, na farko, asuwaki ko buroshi a wajen mai azumi ya halasta. Mai azumi ya sa makilin, ya sa buroshi goge bakinsa, wannan baya kare azumi. Sai fa idan ka haɗiye abin ne, inda kana ƙoƙo sai ka haɗiye, to shi kenan azumin ka ya kare. To amma ka goge baki, ka kurkura ka zubar, ka goge ka kurkura ka zubar, wannan bai ɓata azumin mutum. Haka asuwaki wannan kara ko na dalbejiya ne, malamai suka ce kamar su bin tabiya, ko da ka ji ɗanɗanon shi a makoshinka amma ba haɗiya kai ba, sakamakon goge bakin ne ka ji wannan ɗanɗanon ko ƙanshin bakin a makoshinka, wannan bai ɓata azumi ba. A kiyaye jama'a, Allah sa mu dace. Abu na gaba da bai ɓata azumi, ana ganin shi kuma laifi ne shi, kamar kurkurar baki da shaƙarwa. Waɗannan gaba ɗaya su ma ba sa ɓata baki, ba sa ɓata azumi kai. Kurkurar baki in kana azumi ko shaƙarwa, sai dai in kana azumi annabi ya hana ka kai matuƙa wajen shaƙa azumi, in shaƙa ruwa ka zuƙa nan to an hana, sai dai ka ɗauka sama sama. An fahimci wani abun ko? Sannan ya halasta mutum ya sa tozali, kwalli, mace ko namiji ya halasta sa kwalli. Ka san yanzu maza ba sa son na sa kwalli, an bawa mata ko? In wani mijin ma ya sa kwalli sai an ga tsokalin shi. Ina fatan fahimta. Ko kifil ne? Yara ba san kifil ba ko? To ya halasta namiji ya sa tozali, annabi na sawa, har da tsarin yadda ake sa duk Abu Dawud ya kawai, haka Tirmidhi, yadda ake zai ake sa tozalin, kafa nawa za a sa irin dama, kafa nawa za a sa irin hagu. Ya halasta mata su sa kwalli, maza sa kwalli, ko da azumi na nan, ko da in sun yi kaki azumin zai fito, kakin zai fito, wannan ya halasta. Saboda wayannan abubuwa ne mata umu buhurbarwa, sai zama annabi ya ce kar ai ko ai ba, to asali al'ibaha sai a ci gaba da yin wannan abu din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Sannan sa magani na ido, ciwon ido, a ɗiga ruwan magani a ido, shi ma ya halasta, ko da ke shi ma ruwa ne ana kallon shi, babu laifi. Sannan ɗanɗana miya, mace na girki ta ɗanɗana miyar ta ji zaƙi ko ba ta yi zaƙi ko ba ta yi ba, to shikenan. Me za a ƙara onga ne ko me ne? Duk da ba ma goyon ba mata su ba ma goyon ba irin wannan girkin da mata suke sosai, a ta kawo kayan haɗa me spice ake ci da su ne ko a ɗebo wannan, a ɗebo wannan, a ta dukkan jami'a can ba shawo ga malam. Ina fatan fanda sai ka ji kai ya ta wuce malam, ka ji mutum na ce ya ci fiye da cikin saboda an ƙari. Nan professor kai ta mana karatu ba kan kafi zabo ko ba a nan wajen, ko za ku tuna professor kai ta mana magana kan kafi zabo, ce illa ce mutane suke ci kansu ba su sani ba. To kuma yana irin su onga kenan da su Mr. Chip. Irin Eh? Cakwai. Zuwa kawai ke na doɗe ma ƙwaƙwalwa fa galiban. Allah ya kyauta. Wallahi shi sa yanzu kana tafiya kaga ko sai ka ce to wai ko Mr. Ongan nan da ake ci ne. Sai ga yaro zararam zara akan titi kawai kana ta mai hon ma ba shi bai ma san me kake ba. Ko kuma gashi yana kallon ka za ka ce ba sai ya ta faɗo maka titi kawai ku karo da shi ma bai damu ba. Kallon da mutane suke tafiya da wasu abubuwa wani inda mutane suke behaving, za ka san cewa akwai wani abu da ke influencing ɗin mutane, tunanin mutane. Ran da malam shi ta ga mu wannan selfie da yara suke suka me sunan shi ma, me definition ɗin shi ma? Wa selfie madness menene suke sun sa mai suna, shine definition na selfie. Kai ka kalli selfie da kyau ka san akwai hauka a ciki. Wallahi malam, wani Instagram ɗin shi yanzu ya kai hoto ya kai 500 nashi. Hoto 500 mutum ɗaya. In ya zo gindin bishiyar gidan wanda ya koma haka, ya karkace ya murmushi ba kowa, ya wani murmushi fiyo ya ɗauka, ya na yi kyau sai ya tura can. In ya ce can kuma ga wani gida an sabon fenti, nan ma sai ya karkace ya ɗauka. A to wannan tsakanin da Allah ba fassara shi da hauka me za a fassara shi da shi? Kuma sai ka to in an yi wannan mai amfani me yake samu a ciki? Akwai wani amfani a ciki? Sai dai cuta ma. Ka san cutar za ka samu ma? Shi ne wani zai ka kyau sai maka kambun baka. Ce kai yaron nan akwai hanci, kai wannan ya iya tsayuwa, kayan nan sun yi, bai san sunna ba. Da ya san sunna ne sai ce barakallahu fi. To amma bai san sunna ba, irin ka ne kai ma maƙiyin sunnan annabi dan salfi. Wallahi malamai sun taimaka wannan masifa, wallahi tallahi. Har malamai, wai malami zai sallar juma'a, wai ranar juma'a wai ya hoto gashi yana buɗe baki, yana buɗe baki da shayi da chip da wane ne. Wai malami liman ya ɗauka ya sa a duniya wannan. To me kake tsammani sauran mutane za su yi kenan? Malamai su san matsayin da suke Allah ajiye su a ciki, su ne gata, su ne mutane ke koyi da su wallahi. Allah abu akwai ciwo da takaici halin da ake ciki, ciwo da takaici malam. Waɗanda su ja mutane hanyar da ya kamata su ke fara buɗe hanyar da bata kamata ɗin ba. Na fatan fahimci wannan abun. Malamai sun yi hoto, in kai kayi hoto shi kuma jahili me zai yi? Ninki ba ninki zai yi, ba zai tsaya nan ba tunda malaman dama can kai ne daga baka yi ba, yana harar ka ga zaka bashi dama ko baka bashi ba, sai ya ga baka ba da dama to shi ma sai ya koma gefe. Kana yi sai ce masha Allah. Shi sa malamai suka ce daga cikin abin da ke sa bid'a ta zauna ta ƙi mutuwa a duniya shine amalul alimi bil bid'a. Idan aka samu malami aiki da bid'a aka gan shi da ita, to shikenan ya sa mata hannu ne akan wannan abin. Na fata kun fahimta. Da haka yan uwa mu kiyaye tsakanin da Allah. Allah shi yayi. Don haka mu ringa lazimta zuwa mene wuraren tafsirai, kakka zauna baka zuwa tafsiri, jinka a gida bai isar maka ba. Allah kiyaye. Kuma ku matasa na muku nasiha da ƙarfi, wallahi ku kiyaye salfi, ko zama masu kan gado akan rayuwarku. Wannan abin yana taɓa ƙwaƙwalwa da tunanin mutum. Duk wanda ke da ci gaba a ga yana wannan abin ba. Duk mai ci gaba ba zai ba. Kuma da zai wanda zai ga baban shi ne zai ce a gaskiya baba ka daina. To me yasa baban ka zai daina, kai kuma ka ci gaba da yi? Yawan ka ga babanka da Coca Cola ba cewa ka baba ni ma ɗauke ɗaya ba, ko in ka zo da su guda biyu ka ce baba ga ɗaya ni ma barin sha ɗaya. Amma me yasa kake sarfi baka so babanka yi? Saboda ba daidai ba ne. Wal ism ma haka fi nafsika wa kariha an yata alaihi nas. Haka mutane a kiyaye wannan abuwa din. Kuma caca kuɗi kake kashewa babu dalili, ba wani amfani. Don haka in wa mu ji cewa lalle mutane kowa ya samu lokaci ya je tafsiri. Don haka mu ma insha Allah 1 ga watan azumi, in an azumi yau to za a fara tafsirin da ake a wajen nan na Malam Umar mai Umar Abubakar Mustafa zai shiga da tafsiri insha Allah kamar yadda aka saba. Allah samu dace. Sannan daga cikin abin da ya halarsa mai azumi ya yi, amma shi ma da kula, shine alqibla. Mai azumi yana da mata zai yi mata kiss. Ina fatan fahimta. Kiss kamar ya dan sumbaci kumatunta ko goshinta haka, ko ya dan dafa ta, ko ya dan rungume ta haka. Ya halarsa mai azumi haka din. Ina fatan fahimta. Sai dai wasu malaman sun ƙwarin tantancewa kamar su Alhassan cewa ya danganta, akwai Yaro matashi ce dakata, wanda yake kuma ya mallaki hankalinsa aka ce ya halasta masa. Amma Profesa Sabira ce a babu dalilin bambance wannan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Aisha ɗan ƴaƴanta Abdullahi ɗan Zubair ya je tambaye ta, wai yaya ana iya kiss ana azumi? Ta ce eh, ana iya, kuma shi matashi ne a lokacin. Ta ce ma gashi ma ni da manzon Allah, manzon Allah yana sumbanta ta, ina azumi yana azumi. Sai ta ce to amma fa ku sani manzon Allah lakinnahu kana amlakukum bi irbihi, annabi ya kasance fi ku mallaka ƙarfin sha'awarsa, duk yadda aka ba zai kare doka Allah ba. Da haka auratayyar da ake ta yi tsakanin da Allah gab da azumi, ni da ina ba shawara ba dan ba da sai ce ai can watanni kafin azumin nan, ko kuma a bari sai azumi ya wuce. Amma matasan da suke aure gab da azumi, ni na samu cases na, amma akwai wanda ya zo same ni wai shi ai kaza da kaza suna azumi amma ita ai ta ja. Ina ba ta mace wani abu. Allah shi kyauta. Ta ce to akwai mushkila kenan. Ka san wani karatun sai ka shiga fagen shi zaka gane matsalar. Kaga in zaka ba da fatawa to sai kana karanta kana ba ta kaidi tukuna. To ina fata an fahimta. To kai ita da ai kai ne mijin, ko ba haka ba? Ai kai ne mai hankalin. Allah shauta. Da haka aka ce ya halasta, to amma fa azumi bai lalace ba dan wannan. Ina fatan fahimta. Idan ya zama ka san kana da matsala, Allah kaddara maka ƙarfin sha'awa, to ka nisanta. Tunda safe sai ka aje mata kunce fa ne kai gaba abinka. Allah sa mu dace. Sannan malamai suka ce daga cin abin da ya halasta cin azumi shine allura, allurar chloroquine ko allura artesunate ko kuma allura ta menene, ko da ta ƙara ƙarfin jiki ne, ko da ma'ana wadda ta zama kamar abinci ce, malamai suka ce ya halasta. Akwai suka ce in allura za ta baka irin abin da abin suke baka na energy ba za a yi ba. Su Malam Uthaymin, su Nasiruddin Albani suka ce babu dalilin bambance wannan magana din, ko da za ta ƙara ƙarfin energy din ya halasta. Haka shi ma Professor Samir tabbatar da wannan magana din. Jama'an fahimci wani abun ko? Dukkan nau'in allura ta magani idan aka yi ta wannan ba ta karya azumi. Haɗe miyau ko majina wannan duk ba sa karya azumi. An fahimci wani abun ko? Haɗe miyau ko majina ba sa haɗa azumi, ba sa karya azumi. Sannan duk wani magani da za ka yi ko ka shafa a jika ko a ce turare ne za ka yi, duk da muna da magana akan wannan, suka ce shi ma baya karya azumi. Sannan da za a fasa maka baki jini ya fito, wannan jin da ya fito bai karya maka azumi ba. Da kuma za a ce wata tsokar nama ko kuma da ka tattauna asuwakinka ya makale, kan ka tattauna asuwakin da ya makale ba haɗewa kai ba, shi ma wannan azumi bai karya a cikinsa ba. Sannan wanda ke da janaba ko wanda ke da wankan haila ko na biki ba ta samu ta yi ba har alfajir ya keto sannan ta yi wannan kwana da ko kuma tashi da wannan wankan, shi ma baya karya azumi. Sannan sanya turare da rana ka fesa mai ƙanshin gaske, wannan baya karya azumi. Kai jama'a, mun gode wa Allah da sunna ta zo. Wala da an hana mu yana abubuwan ba kai saka sa turare ba kana azumi, sai a ce azumin ka ya kare. Kai akwai wanda ya zo same mu fa wari muke sha ma ya ce azumin ya kare. To muna aiki ne, wasu masu aya sun zo mana kaza kaza, ruwan ya aya sun haɗe sun huro wari, sai ce ai azumin ku ya kare. Ai azumi na kare da abin da aka ce abin nan. Sannan yin ƙaho idan ta kama shi ma baya kare azumi. Kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Mas'alatun, me hukuncin istimna'i ga mai azumi? Azumin shi ya kare ko bai kare ba? Istimna'i shine namiji ringa wasa da gabansa har sai sha'awar shi ta tafi, ko kuma mace ta ringa wasa da gabanta sai sha'awar ta tafi. Me hukuncin wannan kenan? Kun fahimta? To da yawa wasu malamai kamar su Al'amiru San'ani da wasu malamai sun kawo cewa azumi na karewa da wannan wanda ya wasa da gaban shi amani ya fitan masa, to azumin sa ya kare da wannan abin. Amma inda tahqiq gaskiya, kamar da shi malaika ban kanta kujin nassinsa inda ce al-istimna ko istikhrajul mani shine ƙoƙarin fitar da mani. Yace bidayatan labudda min taqriri hurmati hadha al-amal fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan. Karan farko dole mu tattake fili akan matsalar Cewa yin wannan aiki na istimna'i haramun ne a Ramadan ko ba Ramadan ba. Matasa su ji wannan maganar. Ina yan ABU, ina yan Unimaid, ina yan ina ne da yan boarding schools suna fama da wannan matsalolin. To hama da wanda ba yan boarding schools ba ko suna fama da wannan, su yanzu suna jin tsoron su je su zina. Allah saka musu da alkhairi. Zina mummunan aiki ne. To yadda kake jin kyamar zina, haka shi ma istimna'i ɗin ke haramun ne shi ma. Mai istimna'i shine kun mala ya faɗa, mutum ya ringa wasa da gaban shi har mani ya fita. To ko da azumi ko ba da azumi, wannan aikin haramun ne. Kada wani malami ya ce maka ai kaza da kaza ba abin nan ba. Sannan har da irin wannan zaman da aka yi, Allah da shi kyauta jama'a, kan muna zamanin fitina fa. Wannan robotatic da ake siyarwa yanzu, kun san akwai wani robotatic da ake a duniya yanzu ko? A yi mace, a yi mace, iska kawai za a buza mata shikenan mutum ga saduwa ta mace roba, ko kuma a yi gaba na roba shi ma mace ta ringa sawa tana saduwa da kanta, wani abu duka jinsin su ɗaya haramun ne wani abubuwa din. To kaddara wani wannan abun ko kuma wannan abun, za a ci azumin shi ya kare ko bai kare ba, shine ake magana. Mun ji cewa dai wannan aikin haramun ne ko? To baicin kasancewa shi haramun fa, Hussein yana haifar da cutar ƙwaƙwalwa. Shi istimna'i yana haifar da mene? Cuta ta ƙwaƙwalwa. Kun mun abun? Sai yana haifar da cuta a gangar jikinka, ta yana kwashe maka energy fiye da kake tsammani, kuma baya dawowa ba ta da wata fa'ida ba. So da haka mutane su nisanci wannan abun. Mai matakin da za a ɗauka shine matakin da annabi ya ce, kana fama da sha'awa, baka da kuɗi yin aure, kuma da yawa suna da halin auren maƙin yi suke yi. Sai a ce wai sai mutum ya gama digiri, sai ya fara aiki, sai yi kaza, sai ta gama makaranta. Wallahi wannan zalunci ne aka kiro shi a duniya, kuma biye wa turawa ne. Westernization kenan. Westernization. We are western ko? We are civilized ko? Amma an bar na manzo Allah ɗauki wa'ancan ɗin. Mun fa jiya Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan ko manzon Allah biya kun shirya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Allah bai kuma manzon Allah sai da duk abin da annabi ya kawo alkhairi ne, duk abin da annabi ya kawo rahama ce a duniya. Bai annabi bai taba kawo abu da ke sharri a duniya ba sai alkhairi. Tun da ya hana ka ko wallahi ka bari, shirya yake son ka da ita. Annabi ya ce da kai aure ba a ce ya zama ba wata wahala cikin auren duniya malam. Aure magana ce na baka ka kawo sadaki, sadaki nan ko da naira 10,000 ce ta isa, ko 2,000 ne ma yayi, kai ko da 500 aka ba da yayi. Wallahi ba mu iya kwance wannan auren. Ina fatan fahimta. To amma an sa wasu ka'idoji, a sai yaro ya gama digiri, a sai ta gama digiri, pharmacy take yi, pharmacy kuma sai an shekara 13 ana yi. To ya isa ta haihu ma ta abin da ta yi jika ita ma, ko wannan masifa ce jama'a. Iyaye don Allah ku ji tsoron Allah kan ƴaƴanku, ku ji tsoron Allah kan wannan ƴaƴa da Allah ba muku amana. Ina fatan fahimci wannan abin. To haka da Ramadan da ba Ramadan ba, istimna'i haramun ne. Allah shi kyauta. Ya za ka kai maganin sha'awa ka shine azumin da annabi ya ce, kuma kai irin na manzon Allah da muke karantawa. Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. To malam sai ke cewa kun ga na farko cewa annal ladina abahuhu la taqumu hujjatum amama alladina harramuhu. Akwai malaman suka ce wa ya halasta, amma dukkan su idan ka karkaka su za ga magansu ba ta tsaya ba idan aka zo ɓangaren dalilai. Kun san dalili, dukkan malaman da ake ɗauka a malaman duniya a yanzu, irin su malam Nasiruddin Albani, irin Sheikh Muhammad Amin Shanqiti, irin su Malam Muhammad ibn Salih Usaimin, irin su Fauzan Fauzan, dukkan waɗannan malaman duniya sun ittifaqi cewa istimna'i haramun ne. In ka zo na suke cewa halas ne ko irin malaman Masar ne. Su ko malaman Masar kala kala ne. Ina fatan fahimta. Menene gwamnati ke so za su ce gashi, za su kawo dalilai kawai, ko kuma menene za su burge su kawo mashi dalilai, ko kuma menene za su kawo tura su ce eh kuma masu sauƙin ra'ayi ne, duk za su kawo mashi dalilai. Akwai in ka je tambaya zai ce maka wai me kake so, kana so ya ce maka halas ne ko haram, wanne kake so? In kana son ya ce maka halas sai ya ce to ga dalilai, in haram kake so sai ya kawo maka. To wannan malami ne ya dai karatu ko?
Allah shi kyauta. Sai ce me yasa ya ce wa hiya qawluhu ta'ala, shi ne faɗin Allah ke cewa walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Waɗanda suka kasance suna kariya ga farjojinsu sai matattakinsu kaɗai ko kuma bayinsu, a nan ne kawai suke iya saduwa da suke mu'amala da farjinsu. Fa innahum ghayru malumina, wanda ya amfani da aurarsa wajen matashi ko baiwarsa ba abin zargi ba ne. Malamai suka ce to kaga kenan duk wanda ya wani wanda ba wannan ba ya zama abin zargi. Allah ce famanibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi biyan bukatarsa ba ta wannan hanya ba, ba ta mata ko baiwa ba, Allah ce fa ulaika humul aduna, wa'annan su ne asalin yan ta'adda. An fahimci abun ko? Malake lakin ma hukumu sawm man ibtila bi wuqu'i fi hadha al-fi'l, sai dai mai hukuncin aikin azumin wanda ya wannan aikin. Aljawab, amsa sai ce sahha sawmuhu ma ithmin lirtikabi zalika al-muharram, azumin shayi amma sani ya fada haram babba, ya fada haram. Wa man arada tawassu'a fil mas'ala, wanda yake son gan bayani dalla dalla, falyuraji ila tamamil minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna, ya kuma babban littafin babban malami mai suna na littafin Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqhi sunna na malam Nasiruddin Albani, shafi na 418. Jama'a fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Wayannan suna kacin kaɗan abun da aka wanda ba sa ɓata azumi. Sannan to wannan bai ɓata azumi ba, dan mazi ya fita, kaga babu Allah wannan ba zai ɓata azumi ba kenan. Jama'an fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To daga ciki akwai makaruhan abubuwa da malamai suka lissafa cewa ba a so mai azumi ya aikata su. Wannan makaruhan abubuwa daga ciki akwai aljidal. Kun fahimta? A same ka da kayaniya kana azumi, ko da ke ba su ɓata azuminka ba, to amma kai ɗan ka sani suna zabtare maka ladan azuminka. Ina fatan fahimta. Makaruhai ne, ba su ɓata azumin ba, amma babu shakka za ka yi asarar ɓangare mai yawa na ladan wannan azumi naka. Jawa kun fahimci wani abun ko? Sannan as-sahabu fil aswaqi, ka je kasuwa a ta kayaniya da kai da maganganu ba da dace ba, wannan bai ɓata azuminka ba. An fahimci wani abun? Sannan daga cikin abubuwan da ba sa ɓata azumi su ma ko makaruhai ne su, wannan da muka saba makaruhai ba ne gaba ɗaya, akwai da ke akwai haram a cikin su, amma wanda akwai halas kamar ɗanɗana miya da allura da sauransu. Sannan akwai wanda aka karhanta, wasu malaman suna kallon su ko wasu abubuwa haramun ne a cikin mai azumi yi su, kamar me kenan? Giba. Kana azumi kai gulma haramun ne. Ba wai an ce in ba azumi ba halas ba ne, ko ba azumi ba haram ne, to amma a azumi ta fi tsanani. Saboda annabi na cewa duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar shaida ƙarya ba, bai bar cin naman mutane ba yana azumi, to da ma dai kawai ci gaba da cin abincin shi, da cin abincin shi mene da ɗaya ne a wajen Allah, domin bai da wani lada ko sisi ba. Ana ce cewa ba ne, amma gatse ne ake masa. Mallam ya da qallu zur wal amala bi, duk wanda bai bar zancen ƙarya ba da kuma aiki da zancen ƙarya, to annabi ke cewa falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Shin to Allah madaukakin sarki bai da buƙatar wai dan ya daina cin abinci ko kuma dan ya daina cin abin shan sa. Ina fatan fahimta. To malamai sun kai sun komo game da irin wannan abu, wannan hadisi din, mutumin da ya yi wa'annan abubuwa din da kamar ya magana ƙarya ko ya ci naman mutum, to ya hukuncin wannan azumi na shi ma? Malam Ibn Hazm ya ce to azumin shi ya lalace, saboda Allah ya ce, annabi ya ce laysa lillahi hajatun fi an ta'amahu wa sharabahu, Allah bai da buƙatar wani mutumi ya bar abincin shi ko kuma abin shansa da sauransu ne. Don haka waɗannan abubuwa haramun ne mutum ya yi su. Ina fatan fahimta. Ɓata lokaci wajen game, game kai tsaye baka ce da shi haram ba, amma menene shi kuma yana ga cin makaruhai, saboda kana ɓata lokacin ka ne a wannan lokaci din. To ba daidai ba ne mai azumi ya ringa wannan abin. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka wasanni wanda ke ba za ka iya cewa ga su zunubi ba ne, to bai kamata mai azumi a ce mene ba a gan shi ya duƙufa yana ta yin wa'annan abubuwa din nasa. Allah samu dace. A gurguje sai in faɗa abubuwan da suke ɓata azumi. Abubuwan da ke ɓata azumi akwai guda biyu. Akwai waɗanda in sun ɓata azumi ɗin za su ɓata shi ne su ja ko mai shi sai ya kafara. Na farko abin da ke ɓata azumi, Shine al'akalu muta'ammidan, mutum ya ci abu da gangan. Idan ka ci abinci da gangan, to azumin ka ya ɓaci ya kai ɗan uwa. An fahimci wani abun ko? Amma inda kuskure ne sai ka ci abinci sai ka manta, musamman karan farko farkon azumi, jama'a, za ga cewa mutane sau da yawa suna mantawa suna cin abinci. To in mutum ya irin wannan, to azumin shi na nan. Misali, mutum yana ka azumi sai manta, sai sha ruwa, sai ya ci abinci ana azumi. Annabi yake cewa to ya sani cewa Allah ne ga dama ya ciyar da shi, ya shayar da shi, babu kafara, babu ramuwa a kansa. Saboda manzo Allah cewa man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawma fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Ya sani duk wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, to fa ya sani Allah ne ciyar da shi, ya sha da shi. Wannan hadisi al-Imam Bukhari fitar da wannan hadisi din. Wasu malaman suka ce to in ka ci ka sha da mantuwa za ka yi ramuwa, za ka rama guda ɗaya. Amma dai gaskiya hadisi ya fito ƙarya bai ce babu ramuwa ita ba. Ce Imam Hakim da Ibn Hibban, Daru Qudni sun fitar da hadisi cewa annabi ke cewa wala qada'a wala kafara, wanda ya ci ya sha da mantuwa babu ramuwa, babu kafara. Duk wanda zai ce ai kafara ko arama, gaskiya wato ya dan zaki. Ina fatan fahimta. Domin lajtihada ma'an nas, idan ga nassin manzo Allah ya ce ai kaza, ba wani ƙoƙarin ijtihadi da zaka yi. Da babu nassi ne sai a ce eh to wannan ai ya ci da gangan, ya ci da mantuwa. A annabi ya riga yanke magana akan wajen. Allah sa mu dace. To kai dan wa kuma kakka ce kakka kai ƙarya, in ma kai ƙarya Allah ya sani. Ka je ka samu abinci ka ci ka ce ka manta ne kawai. Allah kyauta. Jama'an fahimci wani abun ko? Abu na biyu da ke bata azumi shine saduwa da iyali. Ina fatan fahimta. To shi kam a nan malamai ba su mai da bai sai da akwai magana ko mantuwa a cikin shi ba. Ina fatan fahimta. Eh, dan kana buɗe kafa za su yi abin nan. Saboda duk wanda ya sadu matar shi da azumi da gangan, ina fatan fahimta. Dan shi suka ce in ka duba Fathul Bari, suka ce ai kawai gangan ne wannan abin. Don haka suka ce idan kai wannan abin to za ka yi ramuwa, sannan kuma za ka yi mene? Azumi 60, kamar da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari din. Wani ya zo ya ce manzon Allah, Rasulullahi, na faɗa wa matata ina azumi. Annabi ce turka shi. Ina fatan fahimta. Ya za a yi? Ya ce to ai abin da za a yi, za ka yi azumi 60 ne ramuwa. Ya ce ya Rasulullahi, ni wani irin mutum ne wanda gashi gashi. Annabi ya ce to bai tunda ba ka yi 60 ba, sai ka mene? Sai ka ce da mutane 60. Ya ce tab, to na ga kuɗin da ya ce da mutane 60, duk gidan shi ba abincin ci na goma kaza kaza. Aka dai ba shi anwar kafara ɗin gaba ɗaya ba zai iya ko ɗaya ba. An fanci abin ko? To amma da ƙarshe annabi ya ƙyale shi a nan wajen. Da aka kawo kuɗin abinci, aka abinci aka, annabi ya ce to ka je ka ɗauki wannan abincin ka je ka ciyar da shi a matsayin mene? Kafara. Wannan yana ga cin advantages na gwamnati irin ta musulunci, ba gwamnati demokaradiyya ba. Ina fatan fahimta. Shine a musulunci ba ka zo a ce ba solution ga matsalar, insha Allah ta'ala. Sanda ya zo nan in kai ne za ka ce ɗan rainin wayau, ka san ba za ka iya ba, ka zo ko ba ka za ce ba ku mai duka. Annabi haka ya ce ba, sai ce to kai za ka yi azumi, ya ce ba zai iya ba. Aka ce mene kuma? Za ka yanta ba? Ya ce to wannan wai zan yanta? Da yake aka ce mai barkwanci ne. Annabi ba ce ba shi ba. To ciyar da mutum, ya ce tabɗi jan ina na gani. Annabi ce to ga wannan abincin zai kai na abincin mutum 60, ka ɗauka ka je sai ka ciyar da mutanen a 60. Zai ce wannan eh wa talakawa za a ce to duk garin nan ba iri na. To tsakanin da Allah in ba fadan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, dan Allah da za a wanye lafiya. Sai annabi ya ce to ɗauki wannan abin ka je ka ciyar da kanka, ka fara ne akan kai kanka ɗin. To a gidan manzan Allah ke samu wannan sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ne fa kai, la haula wala quwwata illa billah. Jama'a, manzan Allah ya wuce wasa. Allah kai mu lokacin za mu yi lacca mai suna Muhammadur Rasulullah. Wallahi malam, in kana kallon sira ta manzan Allah, kana kallon manzan Allah, kana dirasa akan manzan Allah, dole zaka saki kari, zaka sallama. Manzan Allah ne ya ce ya ku mutane sahabban ce duk wanda ya mutu Duk wanda ya mutu a cikin ku ya bar dukiya, to ƴan uwa da dangi da ya su je su raba su sha shagalinsu. Amma ku naku, idan yau wani mai kuɗi ya mutu a Najeriya, gwamnati akwai fasanta inda take cirewa, inda mai kuɗin ne. Kaka ce mai juya naira miliyan 5, 10 ake magana, su ba a kalle su masu kuɗi ba. Kamar Dangote yanzu a ce duke duk ta zuwa magadansu, a ba zai yi ba. Gwamnati ta ɗebi nata ita ma. Inda lokacin sarakunan gargajiya ne, akwai ushira. Ina fatan fahimta, 1 over 10 sai an zabtare. Amma a gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuɗin ku je ku, in an bari ku je ku raba. Amma cewa man mata wata raka diya'an fa ilayya wa alai, duk wanda ya mutu ya bar wata kayaniya, ya bar wahala, ya bar ɗawainiya, to a zo jina ni manzon Allah yana kaina. Manzon Allah kenan fa sallallahu alaihi wasallam. Kuma za a iya aikin, amma kawai ba a san sunna ba ne. Da haka manzon Allah a fada shi ba irin wannan babu ɗin gaba ɗaya. Da haka yi sai bin ɗaya ce to ka je ka ci abin ka ce da wannan abin. Don haka jama'ar guje, babu shakka mutumin da ya sa da matarsa azumin shi ya kare, kuma sai ya yi kafara. An fahimci wani abin ko? Allah sa mu dace. Sai dai kafara laisa alatta, ba dole zai yi ta ba har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi abin nan. Sannan mutumin da ya sa wa baki ya ƙirƙiro amai da gangan, shi ma mene, azuminsa na lalacewa kuma shi sai ya rama. Allah sa mu dace. A gurguje na gandare ga shasha ɗaya ta kusa, ga kuma abin nan, me yake da suna, ga mutane suna tafiya, abin nan dare yayi, ga har da mata kuma ko. Ina ganin abin da rige mana shine magana ɗaya game da ƙiyamu Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana zo a cikin Bukhari da Muslim yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya ƙiyamu Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai yarda da hukuncin Allah da neman alkhairan da Allah ta a ciki, Allah zai gafarta mashi abin da ya gabata na zunubansa. Da haka sunna daga cikin sunna shine ƙiyamu Ramadan a cikin watan Ramadan. Lallai lan kakka zauna ba a yi da kai. Sun kuma abin da ake so shine ka yi ta sallar tarawihi din. Ina fatan fahimta. In an zo ana tarawihi an goko, musamman limamin ku ya iya karatu ya kaza, ka shiga a yi da kai. Wannan karkasuwarta kuma mahaɗuwar lokaci can, a da iya raka'a ɗaya, a iya raka'a uku, a iya raka'a biyar, a iya raka'a tara, bakwai har 11. Ina fatan fahimci wani abin. Har 13 a iya, amma biyun za su zama na share fage ne. Ina fatan fahimci wani abin. Wannan sunna ne, an fi so kai, saboda annabi yake cewa idan kai sallar tarawihi tare liman, za a rubuta maka sallar daren ne gaba ɗaya. Daren za a rubuta maka kwashe kana sallah. Don haka muna basharawa a raya sallar tarawihi, domin tana ga cin shi'ar min shi'ar Islam, daga cin shi'ar na mene kuma na Ramadan. Ina fatan fahimta. Kar mu bar masallatan mu haka nan. Su kuma limamai su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su kula mana da abubuwa kaza. Na farko sun ga kallon halin da ake ciki, kada ka zo kawai sabon hadda ne kai. Ina fatan fahimta ko irin su Abdul Halim ne ko ba haka ba, ka zo ka rare ka ringa ja mana izo izo malam, a duk zaka kori mutane a masallacin. Ko mutanen kirki ne ba sa son sallah ba ne, amma kai ka kori mutane. Ina fatan fahimta. A'a, sai ka ja gwargwado. Sai na Umar ya kasabta ga limamin da bai da dogon, bai akwai mai saurin karatu, sai karanta aya nawa? 30, ko mara sauri ya karanta aya 20 ko 15. Ina fatan fahimta. Sannan kuma limamai kuma ku ji tsoron Allah, kan mu talakawa mamu su ziga ku ku saba sunna. Kuma ya ce mu da hammatan Allahu akbar, thumma nazar Allahu akbar, thumma abasa wasar Allahu akbar. Wannan na jin sai a ƙauyuka ko da ke har yanzu a birni akwai inda ake cewa akwai masallacin fijo. To kai dan wa kakka je masallacin fijo, billahi lazi in birki ya tsinke maku. Eh, Allah kada ku je birki ya tsinke mala, ina za a fada kenan? Ka fada wata jahannama fa. Ina fatan fahimta. Shi sa a yi ta ana so ne, ita sallar tana da nata tasirin na imani a cikin sallah a abin nan ɗin. Don haka ƴan uwa musulmi, ina ba da shawara limamai su tsoron Allah maraka, kar su tsananta wa mutane, kar kuma suka gaza da kyautata wa sallar da za su yi. Ina fatan fahimta. Kuma abin da ake so sunna a sallar tarawihi, Shine yawaita rako'in fa a azumi. Sunna shine yawaitawa din, ba gajartawa ba. Dan mutane tunda aka ba da aka ce yarka ɗaya sai ce malam wai da limai ta yi sallah sai wani kawai suggestion. Eh, halaga malami ɗaya za a yi kai ko to ngai dai me za ka yi daga nan sai mene? Sai tafiya ko je kalli fim. Ina fatan fahimta. So ku limamai kada su ringa lizimta muku abubuwa. Sunna a sallar dare ina ga muku shine yawai a sallar dare a cikin azumi shine yawaitar koyi din. Wannan shine abin da aka sani muta'araf tun daga salaf har zuwa yau. Amma ta kama za a rage saboda wasu dalilai, za a yi raka'a 9 ne, raka'a 7 ne, to shikenan babu laifi akan haka din. Amma abin da kamata shine an garka 11, 11, 13 haka wurin abin da ya kamata ai kenan, da kuma ƙira'a lafiyayya ba ta gudu ba. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Allah ne ya sa mu dace. Sannan a barkashi da muka ce za mu ke shine baɗala. Mun yi bayani a gurin cewa kada mutum ga sa bidiyo ta bi abin nan kullun tasha da nan ka cinye dare sai asala ta zo kuma sai kama bacci kuma shikenan gaba ɗaya. Wallahi a ji tsoron Allah, wataƙila azumin nan zai dawo kai baka na, wataƙila azumin nan zaka mutu. Wallahi mu tsaya mu ci gaje wannan abin. Ina fatan fahimta jama'a, an ga fahimta ko? A dunkule siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kun lura shine duka ya fi karkata zuwa ga me zai kusanta da shi ga Allah ne. Me ya fi kusa da Allah azumin, to abin da manzon Allah ke azumin sa kenan shine mene? Kula da dokokin Allah a cikin azumi din, yawaita ibadu, yawaita aikin alheri, yawaita sadaka, yawaita karatun Qur'ani, yawaita aikin alheri. To wannan shine siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kana azumi, azumin ka bai sha bamban ba da rana da ba azumi kake ba, to ba irin azumin manzon Allah ba ne. Laysa min sifati saumin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana azumi, in dai azumin kai na manzon Allah, to dole sha bamban. Kun gane? Wajen karatunka, wajen mu'amalarka, har faɗa ma da wanda zai maka renin wayo dungure maka kanci ka ce ba komai ina azumi, ka ci albarka azumi. Ina fata kun fahimta. Dan annabi ya ce wala fa idza kana sawmu yawm sawmi ahadukum fala yarfu fala yarfus wala yaskhab wala jahal. Idan kana azumi kada kai hayaniya, kar kai wauta, kar a ji ka da kana faɗa. Wa in shatamahu adun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Da haka in kana azumi a gaban banci, to shine irin azumin manzon Allah. A ganka da Qur'aninka kana tafiya kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kana office kana aiki kana tasbihi kana kiran sunayen Allah. Wanki kake kana kiran sunayen Allah, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan zikirori da aka kanta ɗin nan ka yawaita zama su ne kalmominka a cikin rayuwarka. Wannan shine siffar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina maimaita, ba siffar azumin annabi ne a ganta da hayaniya, a ganka kana gulma, kana cin naman mutane, kana annamimanci. Wannan bai dace da irin azumin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya nan, malam zai ba da tunda zai tarhisin matsalolin ko ba haka ba, malam shi zai gabatar da abin insha Allah ta'ala, sai mai addu'a mu tashi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine bayanai dangane da sifar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su ribatu da waɗannan gwalagwalan bayanai da kuma falala na wannan wata mai albarka. Ni ina ganin babu wani abu da kuma za a takaita, kusan komai malam ya bayyana su, sai dai akwai wasu tambayoyi ne ban sani ba ko malam zai amsa wasu daga ciki saboda yanayin lokaci.
Masu muhimmanci ne.
Kuma musamman tunda tambayoyin an rubuto su da wuri, to gaskiya wasunsu ma an ba da jawabinsu a cikin tattaunawar malam. Da haka duk wanda bai ji an bayyana su ba, akwai alamun an tattauna shi din ne. Akwai wanda ya yi tambaya game da matsalan ganin wata, cewa akwai wasu ƙasashe da suke amfani da na'ura wanda yake janyo nesa kusa. Shin ana iya istimali ko kuma a nemi agajin wannan na'uran wajen duban wata?
To abin da malamai suka ce shine, kamar na ga Malam Usaimin a cikin Majmu'ul Fatawa nashi ya ce babu laifi ai istimali da shi wannan na'urar wajen ganin jawo ganin wata din. Ina fatan fahimta, Allah samu dace.
Sai wannan ya yi tambaya game da itikafi, duk da shi ba a tattauna ba, Cewa shin ana iya yi a masallatan gari? Sannan kuma wajen sallan dare ɗin, ina hukuncin sanya lasfika? Sannan ciyarwa da ake yi na azumi ga waɗanda aka ambata, shin ana iya samun mutum ɗaya mabuƙaci a ita ciyar da shi, ko sai an rarraba ɗin?
To, tambayoyin gasar ha guda uku. Matsalar itikafi a nan gari ko sai an je masallatai guda uku, matsala ce khilafiya. Wato akwai wasu masail da ake da su, masail khilafiya a cikin usul fiqh. Ina fatan fahimta. Wato matsalolin suka ɗauko asali da rikici tun farkon su, tun a salaf an samu saɓani akan wannan matsala ɗin. Amma mu a wani makaranta fatawar muke tafiya akan shine cewa hadisi ya tabbata, annabi ya ce la atikafa illa fi al masajid salasa. Itikafi ana wani masallaci guda uku ne kawai: masallacin Ka'aba, masallacin Madina, Baitul Maqdis. Wanda ke da kuɗi sai je, wanda bai da kuɗi kuma akwai nau'in ibadu da yawa da za ka yi Allah amsa a cikin rayuwar kaɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sannan sai mene tambaya ta biyu? Sai ciyarwa, wai mutum ɗaya a iya bashi ya ringa ci kullum a bashi? In an bashi kullum yayi insha Allah. Kullum wa kana da almajiri ko kuma ka ware wani mutum a unguwarku wanda kullum zaka ɗauki abincin ka bashi, babu laifi insha Allah an yi haka. Sai na uku, sai magana tahajjud da lasifika. To malamai gaskiya sun tsawatar akan wannan tahajjudi, a sa lasifika cikin dare a hana mutane bacci a wani abun yana ga cin kurakurai da malamai suka faɗakar. Shi ma na ga Malam Salih Uthaymin, babu shakka a cikin Majmu'ul Fatawa din shi dai ya nannaga bayanai sosai akan wannan matsalar cewa ba daidai ba ne. Haka mun Fauzan bin Bas shi ma ya fata ya sun ba da wannan fatawa din cewa ba daidai ba ne wannan sifiku da ake sawa a hana mutane sakat. Za a iya sawa ne da daidai buƙatar da ake da shi. Allah samu dace.
To, ga wasu kuma, wannan yana magana game da waɗanda aka halasta wa shan azumi sirama bayan watan, kamar matafi, tafiyan da ba na biyayyan Allah ba, shin ya shiga ciki?
Na'am. To wasu malamai su gan tafiya sai ta biya Allah, amma Allah bai bambance ba gaskiya. In dai tafiya ce sunan tafiya, ko da ƙwallo ka tafi zaka sha azumi, zaka yi shan azumi kuma zaka rama din. Laifin ƙwallon daban, sauƙin da Allah ba matafi. Yanzu da sunanka a tafe da kai, dan ka je ƙwallon ya ɗauke maka da sunan matafi, kana matafiyinka, kana da sauƙi, zaka yi abin nan sha kuma karama insha Allah.
Sai tambaya na gaba yana magana akan shin ciyarwan ana iya yi ga wanda ba musulmi ba? Sannan kuma magana game da fesa turare ko shakan ƙura da makamantansu, yana haɗa da hukuncin wanda yake shakan taba?
Magana ciyarwa gaskiya musulmi za a ba. Ina fa in faƙin mu akan musulmi ne za a ba kawai na wannan ciyarwa da a yi ɗin nan. Sannan maganar turare ko za a haɗa shi da mutumin da ke shaƙa taba, eh, wanda ji warin taba, duk abin da ba ci ba ba sha ba, ina fatan fahimta, ba wannan kuma sada wato azumi bai kare azumi wannan abin. Amma dan wani ya zo na shan taba ko su da kai ko wiwi har ka shaƙi warin, wannan bai maka komai ba illa gare ka. To ai sai ka ƙara ma da ka ce mace da ke girki, ita ma da duk mata su daina girki kenan da azumi sai an sha ruwa ko, tunda suna fama da hayaƙi su ma. Na ɗauka ma zai ce mutumin da ke niƙa ne, ka san masu niƙan gari za ga abin na shiga cikin, za ga an sinka ki garin na fita abin nan ɗin. To su ma dukkan wannan bai karya masa azumi. Allah samu dace.
Wanda shi yake shan taban fa?
A malam sun kawo hila, mai shan taba azumin shi ya karye. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ba shakka wani tattauna ce da Malam Usaimin ya yi ta sosai, sai da ya shimfiɗa aka wani ce wannan duk wasu hiyal ne ake kawowa tukuna. Ai shan taba sha yake kuma yana shiga ciki ne wannan abin da ake sha. Allah samu dace.
Sai mai tambaya na gaba yana magana game da wanda ya je kamar aikin soja ko ana training ga kuma azumi, shin wannan ma uzuri ne na ajiye azumi?
Ma'ana aikin soja yana training sai zama ba zai iya haɗa da azumi ba. To za mu iya cewa a nan zai iya ajiye wannan azumi ya rama ɗin. Kamar matasanmu da ke zuwa aikin soja yanzu ma suna can suna training, yanzu ba zai ga azumi ga to sai ajiye azumin sai baya sai ya rama azumi ɗin. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya tattauna wasu matsaloli irin waɗannan ɗin.
Har ya kawo ta mas'ala, ban so mu tattauna wasu abubuwa ba ne kar mu buɗe mutane kafa. Ya kawo matsala mutumin da ke aikin wahala, in wani za ga faskare ne sana shi, wani fasa dutse, ya zai da wannan abin? Ya ce shi ma zai iya samu, zai iya shan azumi idan ya zama zai yana lokacin da yake samu dama ya rama, sai ya rama a lokacin. In zai kuma tattar rayuwar shaka take, to shikenan zai shan azumi ya ringa ciyarwa shi ma. Allah sa kun fahimta. Da haka wanda ke training ɗin soja yake fagen fama irin wani abin zai iya aji azumi in ya gama ya rama. Kuma muna ba 'yan uwa samari, kada zafin usa zan ce to ka ce kai wallahi tun da aikin Allah muka zo ba zan aji azumi na ba. Ina fatan fahimta. Dama haka suke so. In ka je aikin soja ko NDA ne ko depot ne ko ina ne ko ina da ake inda ake training, in kai sa'a da wanda ba musulmi zai iya gallaza maka ma, za a iya zama a sa ko wasu abubuwa da za ka yi fushi. Da yawa yaran mu suna yin wannan fushin. Wa an kaka NDA an wahal da kai, an kwalle da kai, an ce ka shiga ruwa kai birjima. Wai ka saba akwai ta katifa da baban kai so maka da Dubai wanda mai ɗumi zaka danna te ɗumi ko te sanyi. Yanzu an ce ka shiga ruwa kwata, ai ka sani shi sa malamai aikin malanta yana da yawa jama'a. Kamata a ce irin wannan matasan yanzu an ɗauka NDA sai ƙungiyar Izala ko kuma nan makarantar Daru, sai mu ce to mun za mu je mu gana da yara da aka ɗauka musulmi a wannan wajen. Sai a ba su orientation, a ba su guiding. Mai yawa orientation da za a ba su a makaranta matriculation ba zai iya gamsar da su su iya riƙe daure wasu abubuwa ba. Amma kuka jawo masu aya, kuka jawo masu hadisi, kuka nuna masu matsayin da suke a cikin wannan abin, sai ga sun daure a wannan abin. Ina fata dan abin jaka a ƙasar yanzu ya zama kamar wani jihadi ne wannan abin. Ba zai a ce musulmi su janye jiki wani abin ba. Da haka duk wani farashi da su biya a wannan halin kamata su daure matasa su yi wannan lamari din. Kuma mun ce muku in dai fatawa ta manzan Allah ce to akwai mafita fa. Ba a zuwa gidan manzan Allah ce an kulle kaf. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba yana magana nau'in abincin da za a ciyar.
Na'am.
Ko akwai ne?
Dukkan abincin da za a ce kawai abin da mutane suke ci ne, masara ce, shinkafa ce, abin da Allah sauƙaƙe maka shi zaka bayar abinci kawai. Kuma zaka iya dafa ma ka bar, ba wai sai mu da nabi ɗin nan guda biyu ba.
Na'am.
Na'am.
Sai mai tambaya na gaba yana tambaya game da mai ciwon ulcer.
Na'am.
Shi ya kamata ya yi?
Ciwon ulcer kala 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 ne. Idan ya zama ciwon ulcer nashi lokaci zai iya wani azumin wani ba zai iya ba, to zai sha daidai abin da zai sha sai ya rama su a lokacin. Amma wanda titir ya zama yadda suke cewa chronic, ko da yaushe haka ba zai azumi ba, to abin da ke kan shi zai sha azumin sa sai dai ciyar, ba sai ya yi abin nan ba. An fahimta? Wanda ulcer shi titir yake bai iya bari ya azumi kuma, to sha zai yi kuma ya ciyar. Amma wanda ya zama zai iya wasu, wasu ba zai iya ba wani lokaci, to sai ya sha wani lokacin kuma sai ya rama su din. Allah shi kiyaye. Tamam.
Sai na ƙarshe, wanda shi mafarki ya yi da rana tsaka, da kuma wanda yana cikin jima'i da iyalinsa ladan ya kira sallah.
Na'am. Na'am. To ai malamai kenan duk sun ba da amsa. Mutumin da ya mafarki da rana tsaka ai bai da laifi. Wanda ya mafarkin saduwa ko da ya fidda mani, azumin shi na nan bai komai ba, ko makaruhi bai yi ba, ba da komai a kansa. To amma mutumin da yake cikin saduwa da iyalinsa nan ne aka yi Chinese a wajen malamai. Don suka ce, wasu suka ce to ai za a kiyasta shi, zai karasa ne kiyasi akan idan mutum da ke cin abinci, ina fatan fahimta, sai aka kira sallah kuma zai ci gaba ci ne ko koya za a yi? Ina fatan fahimci wannan abun. Gaskiyar magana shine zai dakata ne kawai, amma azumin shi bai lalace ba sakamakon wannan, kuma ba zai kafara ba. Ina fatan fahimta, domin abin da ya yi a lokacin da ya halasta masa ne, yanzu ne wannan ya duro masa, to ba za ka mashi da wancan laifi ɗin ba. Allah sa mu dace. To malam.
So, insha Allah wannan su ne tambayoyi da ake da su saboda yanayin lokaci, kamar yadda malam ya sanar tun farkon wannan muhadara. Sai kuma mu haɗu da jama'a da sauran uwa a gobe insha Allah a can Nadi Salafiya ko kuma masallacin Aljami'u Salafi, saboda ci gaban muhadara wanda barista Abubakar Abdullahi Hussein zai gabatar. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A nan za a saurara sai in Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
To da Allah yan wa a bari maza su zauna tsaf tukuna, mata sai sun bar wajen, ayi haƙuri.